Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin Zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kishin Mata, wallafar Hafsat Hafnan. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Baɗo fashewa ta yi da kukan tausayin Giɗaɗo tare da sa hannu ta toshe masa baki, sannan cikin muryar kuka ta ce, "Haba ɗan uwana, kar ka bari tsananin buƙata ta sanya ka saɓa wa mahaliccinka mana. Ka sani ba ni ko kai ne zamu ba wa kanmu haihuwa ba, sai Allah. In ya so ya bamu, idan kuma ya so ya hana mu, dan shi ke da ikon komai. Yanzu kawai dagewa ya kamata mu yi da addu'a akan Allah ya azurta mu da 'ya'ya masu albarka. Amin," kawai ya ce mata, ya ƙara janyo ta jikinsa tamkar zai maida ta cikinsa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. A wannan daren korin tsawa ba su yi ba, sai hira suke ta yi. Gidaɗo ya koma tamkar ƙaramin yaro a wajen wacce yake yi wa kallon 'yar cikinsa. Sai gashi a yau shine ya zame mata tamkar ɗa, don ɗora kansa yayi a saman cinyarta, ita kuma sai faman shashafa masa kan take yi a yayin da yake aikin limshe idanu, don sosai yake jin daɗin hakan. Wani irin wutar ƙaunar junansu ne yake ruruwa a cikin zukatansu, musamman ma Baɗo, wacce nata san ya haɗe ne da tsananin tausayinsa. A can ƙasan zuciyarta kuma tana mai addu'ar Allah ya cika wa ɗan uwan nata buri na samun 'ya'ya masu albarka. Daga shi har sauran waɗanda ma ba su taɓa haihuwar ba kuma suke nema ido rufe. Sosai yake mata magana kan yadda yake so ta tafiyar da rayuwar aurenta a gidansa. Ya umarce ta da ta bi sauran abokan zamanta sau da ƙafa don a zauna lafiya, saboda ko ba komai ita ce ƙarama. Don haka ya zama dole ne ta ba su girman su iya gwargwado. Sannan kuma ya hane ta da biye wa fitinar Hafsa, don ita ce rigimammiya a ciki. Ya ce ya zama dole ta kawo ƙararta wajensa idan har ta ɓata mata rai, amma ba wai ta biye mata su yi rikici ba. Daga ƙarshe ya gargaɗe ta akan ta dinga rufe sirrin aurenta, don ya lura tana da ƙarancin wayo a wannan ɓangaren. Ya ce mata ko Jamila ma ba komai za ta dinga gaya mata ba, don a zaman aure ba a hakan. Ya ce bar ganin kishiya ta sakar miki idanu tana nan nan da ke, sannan ke kuma ki ce aikin sami gindin zama. Kwata-kwata ba a haka, ki iya takunki da ita, kin ji? Sosai ta gamsu da jawabansa kuma ta ɗaukar masa alƙawarin cewa insha Allahu ba zai samu matsala da ita ba da yardar Ubangiji. A bisa kuma umarninsa za ta gina rayuwar aurenta ne kan turbar da ya ɗora ta a kai. Hannun da take shafa masa kai shine ya kamo ya ɗora a saman fuskarsa, sannan ya shiga shafa fuskar da shi. Hannunsa kyam a cikin nata, yana murmushi ya ce, "Baby wife, gaya min wace irin ƙauna ce kike son na yi miki wanda zai nuna miki cewa tabbas na yi nadamar abin da na aikata miki, sannan kuma na ji daɗin samun ki da na yi a cikakkiyar 'ya mace, ba kamar yadda nake ta tunani ba kafin faruwar hakan. Don Allah ki faɗa min me kike so, kin ji?" Da sauri ta ƙwace hannunta ta kare fuskarta da shi tare da ɗaya hannun, ita nan wai kunya. Wani irin ƙasaitacciyar dariya ya saki gami da rungumota ya raɗa mata a kunna cewar, "Menene na kunyar kuma bayan na riga da na kawar miki da ita? Idan kuma har yanzu da sauran kunyar a tattare da ke, to bar na cire miki kawai ga baki ɗaya." Ɗan ƙara ta saki gami da sauran riƙe hannunsa. A shagwaba take faɗin, "Please D, I'm so sorry." Idanunta ne ya cicciko da hawaye don tabbas jikinta ba ƙaramin raɗaɗi yake mata ba. Tashi yayi ya zauna a gabanta yana mai fuskantar ta sosai. Da sauri ta sunkuyar da kai ƙasa don ba za ta iya jure ci gaba da kallonsa ba. Hannu ya sa ya ɗago haɓarta ya ce, "Don't worry baby na, abin da ya sa ma baki jin daɗin jikinki don dai baki saba ba ne, amma insha Allahu nan gaba komai zai zama normal." Da sauri ta shige jikinsa tana kankame shi tana mai ɓoye fuskar ta ƙirjinsa. Cike da kunya ta ce, "Di, na haɗa ka da girman Allah ka bar saka ni jin kunya." Dariya ya sake mai ƙayatarwa yana mai jin daɗin wannan yarinta tata. Sosai yarintar tata take tsindima cikin nishaɗi, ita kuwa tsananin mamakinsa ne ya kusan kashe ta, ganin wai yau Hamma Giɗaɗa ne a jikinta har yana washe mata haƙora. A take ta tabbatarwa da kanta cewa lallai komai yana da lokaci, haka kuma komai yana da iyaka. Sake kankame shi ta yi da kyau, shi kuma ya sa hannaye ya zagaye ta da su yana faɗin, "Baby, gaskiya ya zama dole in cire miki wannan kunyar, don sosai za ta cutar da mu," ya faɗa yana cusa kansa cikin tulin gashin kanta. Sosai yake jin daɗin ƙamshin kan, don har wani limshe idanun daɗi yake yi. Sai kusan asuba ya tashi ya je ya dafa mata ruwan zafi.
Wanda za ta gyara jikinta da shi, don daga baya jikin nata ya zo ya ɗauki zafi sosai, alamun zazzaɓi na shirin rufe ta, sai kaɗuwar sanyi take yi. Hakan ya sa ya lallaɓa mata blanket bayan ya bata paracetamol ta sha. Sai sanni yake ta jera mata cike da tsananin tausayinta kamar zai yi kuka. Ana kiran sallar farko ya je ya haɗa ruwan a cikin wani ƙaton bowl tare da ɗan watsa gishiri a ciki. Sannan ya zo ya kinkime ta tamkar wata 'yar bebi. Kai tsaye ban ɗakin ya nufa da ita, ya saka ta a cikin ruwan. Wani ƙara ta saki na azabar da ta ji, babu shiri ta yi yunƙurin miƙewa. Cike da tsananin tausayinta ya maida ta ciki ya zaunar da ita yana faɗin, "Baby na, ki yi haƙuri, ki daure ki zauna a ciki, don hakan ne zai sa ki ji daɗin jikinki, kin ji my small wife?" Bata tanka shi ba illa ya matsa fuskarta da ta yi tana zubar da ruwan hawaye don azaba. Sai da ya tabbatar da cewa lallai ta gasu da kyau yadda yake so, sannan suka yi wanka. A ƙarshe kuma suka ɗauro alwala don sauke farali. Kafin gari ya waye har zazzaɓin ya ɗan sauka, sai dai ya hana ta shiga kicin don ta so tashi ta haɗa musu breakfast, amma ya hana ta, ya ce ta yi kwanciyar ta kawai. Wajen Jamila ya je ya roƙe ta akan ta taimaka musu da breakfast don Baɗo ta kwana da zazzaɓi. Yana gama faɗin hakan ya juya ya bar ɗakin yana sosa kai, don sosai yake jin kunyar haɗa idanu da ita, don gani yake yi kamar ta san abin da ya afku tsakaninsa da Baɗo. Murmushi kawai ta saka abinta, sannan ta bi bayansa don dubo ta, saboda ta riga da ta ɗago komai. A can ɗin ma Baɗan ita ma ƙin bari ta yi su haɗa idanu da antin nata, sai kawar da kai gefe kawai take yi. Jamila ta haɗa musu lafiyayyen girki daidai bakunansu, don ita uwar gayya wato Hafsa ba ci za ta yi ba. A main falo aka zauna, shi da kansa ya dinga feeding Baɗo tamkar wata 'yar bebi, saboda ta ƙi cin abincin don bakin san babu daɗi. Sosai Jamila ta ji daɗin irin sauyin da aka samu a wajensa. A ƙasan zuciyarta tana addu'ar Allah ya sa hakan ya ɗore. Cike da tausayi Gida ya ce, "Baby, ina ga fa za mu je asibiti don gashi jikin ya sake ɗaukar zafi sosai," ya faɗa yana tattaɓa jikin nata. Ya dubi Jamila wacce ke kurɓar shayi ya ce, "My heart, me kika ce ne?" Sai ta haɗiye shayin ta ce, "A gani na ba sai an je asibitin ba, kawai a kira Dr. Anwar ya zo ya duba ta." Ɗaga mata hannu ya yi alamun jinjina ya ce, "Nice one, hakan kuwa za a yi." Ba tare da wani ɓata lokaci ba, ya latso nambar family doctor ɗinsu wato Dr. Anwar, ya kuwa taki sa'a don ce masa ya yi gashi nan zuwa. Suna haka ne fa sai ga madam ta fito an ci uban ado cikin wani atamfa, riga da skirt, kuma sosai ta yi kyau. Tun daga nesa ta hango Gidaɗo na bawa Baɗa abinci a baki. Tuni ta ji zuciyarta na neman yin bindiga tsabar kishi. Abin da ma ya ƙara bata haushi bai wuce yadda yake yin abin a filin duniya ba. Da gani ko a jikinsa. Da sauri-sauri ta ƙarasa wajen, idanunta sun rufe da tsananin kishi. Kallo ɗaya suka yi mata sannan kowa ya kawar da kai gefe. Tana isa ta sa hannu ta buga teburin gabansa da ƙarfi tana faɗin, "Wannan wani irin rashin adalci ne haka? Ya za ka dinga bata abinci a gaban sauran matayenka? To wallahi ka sani kai da kanka ka ƙirƙiro hakan. Kuma ya zama dole ne ma ka bani abinci a baki a gaban idanuwansu idan kwana na ya zagayo." Ta idan maganar tare da riƙe kwankwaso tana girgije-girgije. Cike da mamakin ta ce, "Haba Hafsat, wai ke me yasa kike haka ne? Dan ya bata abinci a baki shine ya zama wani magana? Ki duba yanayin ta fa, ba ta da lafiya ne." Da sauri ta tara numfashinta ta ce, "A'a malama, ban kasa da ke ba, balle ki ɗauka. Da mijina nake magana, don haka kar ki kuskura ki sake tsoma mana baki. In ban da wawanci har ke kina ma da bakin magana bayan 'yancin kanmu nake ƙoƙarin ƙwatar mana, tunda ke kin kasa, kina zaune kina kallon su an mai da ke wata sauna." Har Jamila na shirin bata amsa sai Gidaɗo ya saurin dakatar da ita yana faɗin, "Hayati, ki yi shiru ki ƙyale ta, ni na san abin da take so, ki je ɗaki ki jira ni, gani nan zuwa in baki abin da kike so," ya faɗa yana kallon Hafsa ransa a matuƙar ɓace. A tsorace ta dube shi, idanuwanta suka soma raina fata ta ce, "A'a, ka yi haƙuri, kar ka sake ni, wallahi san ka ne yake sanyawa nake kasa ɓoye kishinka." A fusace ya ce, "Shin kin kai mai Milat sona ne? Wallahi zan iya taɓa Alƙur'ani in rantse da cewa ko kwatankwacin san da take min ke baki min irinsa, amma daidai da rana ɗaya ba taɓa nuna haukan kishi a kaina ba. Sai ma jawo ni kan hanya da take yawan yi idan har na nemi kauce hanyar. Yanzu ki dube ta ki gani, ta bambanta da ke ta kowace hanya. Me yasa ke ba za ki iya zama kamar ta ba ne? Allah na tuba ma, ba dan fitinar tsoho ba, an gaya miki zan auri mace kamar ki ne mara tarbiyya? In fact, da babu kishiyar da zan ƙara wa mai Milat, saboda ko kusa bata cancanci hakan daga gare ni ba. Don haka ki ɗauka aure na da ke a matsayin ƙaddarar rayuwarki, saboda a zahirin gaskiya ba mu dace ba, kawai Allah ne ya ƙaddara aure na da ke.
Kuma Hafsa, idan kika kuskura kika kai ni bango, zan ƙarasa yanke igiyar da ta yi mana saura in jefar da ƙwallon mangwaro in huta da ƙuda. Jamila ce ta yi saurin katse shi don ta lura ɓacin rai na neman saka shi aikata ba daidai ba. Ta ce, "Sahibi, please ka bari, bai dace ka mata faɗa a gabanmu ba, kamata yayi ka ja hannunta ku shiga daga ciki, saboda komai yana buƙatar sirri." A fusace ya dube ta ya ce, "Wallahi bata isa na ja hannunta zuwa ciki don na nutsar da ita akan abin da ta sani ba. Tunda har ta iya cin mutuncin mijinta a gaban matayensa babu ko daraja, to me zai sani na ji kunyar dizgata a gaban kishiyoyinta?" Baɗa ce cikin dauriya ta ce, "Hamma, ka yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarka." Sai ya ji duk zuciyarsa ta yi sanyi-sanyi. Ya dube ta a hankali ya ce, "Na gode, baby na." Ita kuwa Hafsa wani irin kukan haushi ne ta rushe da shi, don sosai ta shaƙa da wannan irin cin fuskar da ya yi mata a gaban kishiyoyinta. Ba don tana tsoron ya sake ta ba, da wallahi sai ta shuka masa rashin mutuncin da har ya mutu ba zai taɓa mantawa da ita ba. Amma haka dai ta haƙura ta koma ɓangarenta tana famar rusa kuka, duk suka bi ta da kallon Allah ya shirye ki. Ba a wani jima ba sai ga Dr. Anwar ya iso, ya duba jikin Baɗo, sannan ya haɗa mata magunguna, har da allurai ma sai da ya yi mata. Sannan ya ce a ƙyale ta ta samu ta kwanta ta huta bayan ta sha magungunan saboda zafin jikin ya sauka. Haka kuwa aka yi, bayan ta sha magungunan ta kwanta, ba a wani jima ba bacci ya awon gaba da ita. Domin dama bata wani samu bacci ba a daren jiya, shi kansa gogon a gefenta ya kwanta ya rungumo ta jikinsa, zafin jikinta na gogan nasa jikin, aka bacci mai nauyi shi ma ya awon gaba da shi ɗauke da murmushi a saman fuskarsa. Bayan awa 2, Jamila ta leƙa ɗakin don ta gaya masa cewa an gama lunch, sai kuma ta same sa a cikin wannan yanayin. Murmushi kawai ta saki tare da sa hannu tana ɗauke guntun hawayen da ya ziraro mata. Kana ta koma main parlour tana jiran farkawarsu. Hafsa kuwa tunda ta yi shigewar ta ɗaki ba ta sake fitowa ba. Sai kusan azahar sannan suka farka, ita ce ma ta riga shi farkawa don motsinta ya ji, sannan ya buɗe idanuwansa. Murmushi ya so mu sakar mata tare da taɓa jikinta, ya ji ya yi sanyi ƙalau, alamun zazzaɓin ya ɗan sauka. Sake kankame ta yayi yana shafar kanta ya ce, "Bebin di, ya jikin dai, hope da sauƙi dai ko?" Murya ƙasa ƙasa ta amsa masa cewa da sauƙi sosai. Ya ce, "Bar na kira Yamma ku gaisa, don ɗazu ta kira ni tana tambayar ki. Na ce mata baki ji daɗi ba ne, ta ce to idan kin tashi in kira ta ta gaishe ki." Bata yi masa musu ba, ya latso ta suka gaisa ɗin, haka kuma ya kira ummanta ita ma suka gaisa, har yabbanta ma sai taya ta murna suke yi akan makarantar da za ta ci gaba. Sun mata faɗa sosai akan ta daraja aurenta da kyau, banda wasan banza da samari. Sun daɗe suna wayar kafin daga bisani suka yi sallama. A ɓangaren Jamila kuwa sai nan nan take ta yi da Baɗo tamkar za ta maida ta ciki don tattali da kuma ƙaunar da take mata. Haka shi ma Gidaɗan wata irin kulawa ce ta musamman yake gwada mata kamar ba shi ba. Har dai kwananta ya ƙare ya koma wajen Jamila, kuma sosai Baɗan ta ware ta samu lafiya da kuma ƙwarin jiki. A kwana tashi dai babu wuya wajen Ubangiji, rayuwa ta shuɗa, kwanaki na ta sauri, awanni da mintuna kam ai ba a cewa komai, don abubuwa da yawan gaske sun faru a cikin watanni hudun nan, ciki kuwa har da sowa makarantar Baɗo a American International School Abuja. Dama SS2 za ta shiga, to Gidaɗa ya ce a SS2 ɗin yake so ta zana WAEC ɗinta tare da Saramla kenan, sannan kuma ya siya mata waya nata na kanta, wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba. Babbar ƙawarta a makaranta wato Maryam ta sanya ta a wani group na gyaran jiki, girke-girke da dai sauransu. A kullum yaransa da yake kai ta kuma su dawo da ita, amma ko da wasa bai taba zuwa makarantar ba. Wani irin soyayya ce da kuma shakuwa mai tsananin gaske yake shiga tsakaninsu, gashi kuma tana tsananin ganin girmansa da kuma daraja shi. Sanda aka yi hutun first term ya bar ta je ganin iyayenta a can Kano, har ma ta dan musu kwanaki 2 sannan ta dawo. Yanzu haka satin su 2 da komawa makaranta, kuma sosai take ba da himma wajen karatu, don tana cikin sahun farko na yara ɗalibai masu ƙoƙari a wannan makarantar. Sannan kuma idan ka cire Maryam da sauran shugabannin makarantar, ba kowa ne ya san tana da aure ba. A ɓangaren Azima da Kasim kuwa abin nasu ba a magana, don kullum lamarin sai ƙara girmama yake yi. Da zarar Mustapha ya sa ƙafa ya bar gari, to babu ɓata lokaci za ta nemi Kasim ya zo su shaƙi ayarsu. Wani abin tashin hankalin da suke ciki a yanzu bai wuce yadda Kasim ɗin ya haukace a kan santa ba, don har cewa ya yi ba zai iya rayuwa ba tare da ita ba. Har kuka yake mata akan dan Allah ta nemi saki a wajen Mustapha ta fito, sannan su gudu su bar gari su je can a ɗaura musu aure a wani wajen. Har Mari ya sha a ranar da ya kawo mata wannan zancen, ta rufe shi da masifa tamkar za ta cinye shi ɗanye. Ta ce a hirɗinsa, Kar ya kuskura ya sake kawo mata makamancin wannan zance, idan kuma ba haka ba ransa zai yi mugun ɓaci, ya tsaya a matsayin da ta ajiye shi kawai. To, a yau ne Andrew ya yanke shawarar neman Hafsa a waya, kuma a yau ɗin ne gida da ke da kwana a wajenta. Bai tashi kira ba sai misalin ƙarfe 9:30 na dare. A lokacin Hafsa na wanka, shi kuma gogon na miƙe a saman gado ya yi matashi da filo. Idanuwansa a cikin wani farin glasses, sai da nadannan system yake yi. Wayar Hafsa ce tun ɗazu ta dame shi da ƙara, kuma new number ne, gashi ta kuma kamar an riƙe ta ban ɗakin ta ƙi fitowa. Can ya ja tsaki cike da haushi ya ɗaga kiran ya kanga a kunne, amma bai ce komai ba. Ya kasa kunne yana sauraro. Ajiyar zuciya Andrew ya sauke sannan ya ce, "Haba baby, a da baki so ɗaga wayar ba ne? Kiris ya rage ki sa zuciya ta neman yin bindiga saboda rashin ji daga gare ki." Cike da tsananin mamaki gida ya doka masa tsawa ya ce, "Waye kai? Kana sanar da cewa matar aure ce kake kira kuwa?" Cike da tsananin kaduwa Andrew ya yi saurin yanke kiran a tsorace tare da kashe wayar baki ɗaya, jikinsa na mugun rawa don bai taɓa kawowa a ransa cewa mijin Hafsa ne zai ɗauka wayar ba ita ba. Zuciyar Gidaɗo ya shiga bugawa da sauri-sauri yana mai jin wani irin ɗaci a ransa, wato ashe Hafsa ma wasu mazan take biya waje da aurenta? A daidai lokacin ne ta fito daga wanka, ko kallon inda yake bata yi ba, ta nufi dressing mirror. A fusace ya ce, "Ke Hafsa, zo nan." Ya faɗa babu ko ɗigon fara'a tattare da shi. Hakan ya sa 'yan hanjin cikin ta canja wajen zama, da kuma ganin irin kallon mamakin da take bin sa da shi ya sa kawai miƙewa ya tunkari inda take. Zuciyarsa na ta farfasa ya ce, "Hafsa, yaushe kika fara bin maza ne da aurenki ban sani ba?" Ya faɗa cikin murya mai bayyana zallar ɓacin rai yana mai tunkaro inda take. Ai bata san lokacin da ta jefar da kum ɗin hannunta ba, tsabar kaɗuwa da ta yi da kalaman da suka fito daga bakinsa. Da rawar murya tana buga ƙirjinta ta ce, "Ni Hafsa Bilyamini nake bin maza kuma da aurenka a kaina? Wannan wani irin ƙazafi ne haka? Please dear, idan wasa kake yi ya kamata ka daina, bana so. Wannan ai ba wasa bane." Ta yi da maganar tana sakar masa murmushin yaƙi, amma a cikin zuciyarta ji take yi tamkar ana lima mata wuƙa ne tsabar raɗaɗin da take ji da irin wannan sharrin da ya lankaya mata. Wani irin gigitacciyar tsawa ya doka mata ya ce, "Rufe min baki, mutuniyar banza da wofi kawai, wacce bata san darajar aure da kuma mutuncin kanta ba. Zan miki ƙarya ne? Bayan ina da ƙwaƙƙwaran shaida da kuma hujjar hakan? Da ke nake, ki amsa min mana, ko kuwa zan miki ƙarya ne?" Ya ida maganar tare da shaƙo wuyanta sosai, ta shiga kakari da fidda numfashi da ƙyar, don ba ƙaramin shaƙa ba ne ya kai mata. Kiɗaɗa ko baya son mace ya tsani ya ganta tana aikata ƙazanta irin wannan, balle kuma abu ne wanda yake matsayin mallakinsa. Ai kuwa ya zama dole ya ji zafi da kuma kishin hakan sosai. Hannaye ta sa tana ƙoƙarin ɓamɓare hannun da ya shaƙe ta da shi, amma ta kasa domin ƙarfinsa ba ɗaya yake ba. Cikin rauni wa zai saki ɗan marayan kuka ya ce, "Ina ta zargin baby akan tana biye-biyen maza tun ban aure ta ba. Har ma kiranta nake yi da ‘yar iska kuma ta amsa min don kawai kuskure ɗaya da ta so afkawa, amma ban tsaya wani dogon bincike ko nazari a kanta ba. Nake mata mummunan zato, amma kin san me Hafsa?" Ya san ba ta da damar amsawa, hakan ya sa ya ci gaba da maganarsa ɗauke da murmushi a saman fuskarsa. "Wato wani abin mamaki shine baby ta tsare min mutuncin kanta har ta kawo min shi cikin gidana. Wanda hakan ya sa nake matuƙar ƙaunarta sosai, ina mata kallon 'yar iska wacce ta gama tambaɗewa a waje. Ashe gani da tantiriyar 'yar iska a cikin gidana wacce ta gama rabawa ƙattun maza kanta tun a waje, kuma har yanzu bin su take yi da aure a kanta. Hafsa, gara kawai na kashe ki kowa ma ya huta." Ya ida maganar tare da hankaɗa ta ta faɗa saman gado. Wani irin wahalalliyan kuka ta saki mai tattare da kayan haushi da takaici. Tana zubar da ruwan hawaye ta ce, "Suleiman, ka kira ni da kowane irin suna da kaga damar kirana da shi, ba zan ji zafi ba. Dan na san tabbas kafin dai na yi aure na yi biye-biyen maza, amma banda yanzu da nake da aurenka a kaina. Wallahi ka yarda da ni, ni Hafsat duk iskanci na ba zan taɓa iya cin amanar aure ba. Please, na haɗa ka da girman Allah, ka gaya min inda ka je wannan baƙin ƙazafin wanda babu abin da na fahimta a ciki illa so ake yi kawai a shiga tsakaninmu don a sa ka ƙarasa warware igiya ɗayan da ta yi mana saura." Ƙasa ta yi ta dafe ƙafafunsa tana faman rusa kuka tamkar ranta zai fita take faɗin, "Sulaiman, sai mun dinga kai zuciyoyinmu nesa don tabbas muna cikin tsaka mai wuya, wato saki ɗaya ya rage a tsakaninmu. Dole ne za mu dinga fuskantar ƙalubale da yawa. Shaiɗan zai dinga haddasa faɗa a tsakaninmu don kawai kar mu zauna lafiya, wanda a ƙarshe za ka sake ni. Please, ka zauna ka yi nazarin kalamai na, kar ka kuskura ka yanke hukunci ba tare da ka tsaya ka yi dogon nazari da kuma bincike ba.
Wallahi so ake a raba mu, amma ni Hafsa ba na aikata komai a yanzu, sharri ne kawai. Sulaiman, kar ka sake ni don darajar iyayenka. Ta yi da magana cikin matsanancin kuka tare da kankame kafafunsa. Wani irin sanyi ne jikinsa ya yi, sai ya ji kawai ta bashi tausayi, har kuma zuciyarsa na neman aminta da cewa tabbas nema ake a shiga tsakaninsu. Rintsa idanu ya yi, cikin sanyin murya ya ce, "Tashi ki je ki sa kayan bacci." Da sauri ta miƙe tana kallonsa da jajayen idanu. Cikin shashshekar kuka ta ce, "Wa ya faɗa maka wannan maganar, Sulaiman?" Wani irin takaici ne ya ji ya lullube masa zuciya, na ganin kamar ita bata ma san ana ta kiran waya ba. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Kar ki damu, I can handle everything myself." Yana gama faɗar hakan ya koma kan gado riƙe da wayarta a hannu, yana ƙoƙarin sanya ga ya haddace lambar Andrew a kai. Ita kuwa wawuyar tunanin wai kiranta aka yi a waya ko kaɗan bai faɗo ranta ba, illa Jamila da ta faɗo ranta. Ta san tabbas ita ce ta ƙulla mata wannan sharrin, tun da dama can ta san irin munanan abubuwan da take aikatawa. Wani irin baƙin ciki da kuma tsanar Jamilar ce ya kanainaye mata zuciya. Ta ɗauki alƙawarin cewa insha Allahu sai ita ma ta rama, kuma ramuwar gayya mafi muni. Bayan gida ya gama haddace lambar, sai kawai ya yi deleting a call log ɗinta, sannan ya yi connecting duka kiran da zai shiga wayar ta, to fa shi ma zai shigo wayar tasa. Ta nan ne zai iya gano bakin zaren. Haka ne duk suka kwana kuma suka wayi gari cikin rashin walwala da kuma annoran fuska. Washe gari da wurwuri ya fice wajen aikinsa, baɗama an tafi a kai ta makaranta, sai gida ya rage daga Hafsa sai Jamila a ciki. Duk da cewa ita ma Jamilar ba daɗewa ba za ta fice don tana son ta je boutique ɗinta don ta duba kayayyakin da ta yi oda waɗanda suka iso a daren jiya. Gama shirinta kenan har ta ɗauki jakarta da kuma tsaleliyar wayarta, sai kawai ta ga Hafsa ta bankaɗo mata ƙofa ta shigo, ta fara tashin hankali cike da rashin jin daɗin abin da ta yi. Jamila ta ce, "Wai ke sai yaushe ne zaki yi hankali ne? Shin kishi hauka ne? Uban waye baki izinin shigowa har cikin ɗaki na ba tare da na baki izini ba? Tambayar ki nake yi, kin ƙura min idanu." Ta yi da magana a cike da zafi tana tunkarar Hafsa. Wani irin tsananin tsoronta ne ya lallaɓe zuciyar Hafsa. Amma cike da zafi ta ce, "Kin yi abin da ya sa kika cancanci a yi miki fiye da hakan ne. Me na yi miki ne da zafi haka wanda har yasa kika zaɓi haɗa ni da mijina? Na lura fa so kike yi na fita na bar muku gidan nan daga ke har waccan kucakar yarinyar. Amma ki sani daga ke har ita ɗin kun yi kaɗan wallahi. Kuma bari ki ji, zaman Hafsa daram a cikin gidan nan insha Allah." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia area yi cakwai. Ga shiri da Muradin Zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet.